أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 7, shine watan Rajab, hijira 1446, kuma ya yi muwafaƙa da 9 ga watan 1, miladiya 2025. Mun haɗu a wajen tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yana daga cikin jerin karatukanmu na sati, wanda shi wannan littafi shine mu'jiza dawwamamma wadda Allah subhanahu wata'ala ya ba annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Shine tsari na rayuwar ɗan adam wanda Allah ya yadda kuma ya amince ya jagoranci rayuwar al'umma halittu, wanda ya yi daidai da zamanin da ya gabata, kuma yana yin daidai da wannan zamani, kuma zai ci gaba da yin daidai da duk wani zamani da zai zo. Saukake ne daga merenon talikai, littafi guda-guda da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma shaida da ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, ya saukake ne daga merenon talikai. Littafi ne wanda idan ka sa shi gaba zai ja ka zuwa ga shari'a, idan kuma ka bar shi a baya zai kora ka zuwa bata. Yana zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, kuma yana zamowa hujja akan ka ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja akan mu. Idan ɗan uwa ba su manta ba, karatunmu yau zai tashi aya na 66 ne, ko? A 66 malam. Aya 66 a cikin suratu Isra, haka ne? A baya mun yi karatu inda Allah subhanahu wata'ala ya kore Iblis daga rahamarsa. Ko ba nan mun kai karatun ba? Allah ya ce ka zaburan da wanda ka samu iko daga cikinsu da sautinka, ka ja a kansu da dawakanka da cinanuwanka, kuma ka yi musharaka da su a cikin dukiyoyinsu da 'ya'yansu, ka yi musu alkawari, ba komi shaiɗan ke muku alkawari ba face ruɗi ne. Allah ya ce lalle bayuna baka da sulɗani a kansu, kuma Allah ya isa ya zama wakili mai wakiltar sha'anin bayinsa. Malamun ya wannan aya. Kenan za mu tashi aya na 66 da Allah subhanahu wata'ala yake magana akan ni'imominsa da ƙarfin ikonsa, yadda Allah yake zuwa da girgije wanda nau'i nau'i ne wa'annan giragizai ɗin. Amma wannan girgijen da ake magana wanda yake yin ruwa, Allah ya ce rabbukumul lazi yujzi lakumul fulka fil bahr litabtaghu min fadlihi innahu kana bikum rahima.
Afwan, Allah yana magana akan ni'iman da ya ma ɗan adam akan jirgin ruwa. Allah ya ce rabbukum, mai renonku, allazi, wannan da yujzi, yake gudanarwa, lakum, gare ku, alfulka, jirgin ruwa, fil bahri, a cikin kogi. Ni'ima ne na Allah yake sa jirgin ruwa ya tafi a cikin kogi, a cikin teku da gulabe, litabtaghu min fadlihi, dan ku yi kasuwanci, ku nemi fadalan Allah, ko ku yi kamun kifi, ko ku yi nitso, ku samo wa'insu albarkantun ƙarƙashin ruwa. A baya akwai jirage waɗanda ke amfani da kalalib, irin waɗannan ridunan da ake saka ma jirgi, ko kuna ganin su, waɗanda za a gitta su ga iska, iska ya tura su. To, hikima ce ta Allah, a lokacin ba a san injin ba. Wane ne yake zuwa da iskan da ke tura su? Allah ne. Ni'ima ne da ganin daman Allah yasa hakan yake faruwa. Ya muni wannan ne don mu nemi fadala, ma'ana mu yi kasuwanci, sannan a yi su, a yi kamun kifi duk da wannan hanya, a yi nitso, a ɗebo amfani ko arzikin da ke ƙarƙashin ruwa na zinari ne, lu'ulu'i da diamond da abin da ya kama da wannan. Innahu kana bikum rahima, lalle mai renonku Allahnku bai gushe ba game da ku mai jinƙai ne. Allah yana jinƙan bawansa. In ba dan jinƙansa ba, da ya sa rayuwa ta tsananta a kanmu. Amma saboda tausayi irin na Allah subhanahu wata'ala, sai ya sassata, ya rangwamta rayuwa gare mu, ya sa rayuwa ta zamo sassauƙa gare mu. Ina fata an fahimta. Ka kalli dabbobi da yawa waɗanda ya suke rayuwa, suna rayuwa a cikin takura, waɗansu waɗanda ɗan adam shi Allah ya ba shi yalwa daga yayi wannan takura ne, yana da juriya da kauce ma duk abin da zai takura mai. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce, wa iza massakumud durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyahu falamma najjakum ila al barri a'radtum wa kana al insanu kafura. Wa idza massakumud durru, duk sanda wata cuta ta shafe ku, fil bahri, a cikin kogi. Ɗabi'an ɗan adam sanda yake tafiya a cikin kogi, to in iska ya zo mai tsanani, mai ƙarfi, ya darkaka jirgin ruwan ko kogi ya dinga, me yake da suna, aka samu ha'iji na kogi ya dinga zabura, taguwan ruwa suka dinga bugun jirgi, yana ƙoƙarin ya faɗi. Wayannan su ne haɗurran da jirgin ruwa ke samu. Ko dai iska ya zo ba ta inda yake buƙata ba, ko ya mai yawa, ya ingiza ku ku wuce kima, ko a'a, teku ta dinga tumbuɗi, wannan tumbuɗin yana isa ta yi jicce. Sai Allah ya ce in hakan ya same ku a cikin kogi, dalla man tad'una illa iyyahu, duk abin da kuke yi na shirki sai ya bace, Allah ɗaya kuke kira. Shi a damirin ɗan adam, ya jama'a, inda za a bar ɗan adam karan kansa ba da tadahulin iyaye da masu reno ba da 'yan gari da abokai, da kanshi zai gane akwai Allah. Fiɗiran Allah da ya halicci halittu ko ya halicci ɗan adam da akanta shine ɗan adam a fiɗiransa tana faɗa mai akwai mahalicci. Wannan yasa a lokacin da wuri ya ƙure maka, baka san sadda kake koma ma wannan Allahn ba, shu'ur ɗinka na fiɗira zai gwada maka ba mai tseratar da kai daga wannan waraɗa sai Allah. Kamin ka ce kwabo, har wanda bai yarda da Allah ba za ka je yana neman agajin Allah a sadda aka ce taya jirgi ta makale ba ta sauka. Ina ba za bai je ni da ya ji sanarwan cewa an samu matsala ko injimin jirgi ya bar motsawa, nan kowa zai koma ma Allah. Haka jirgin ruwa a lokacin da aka samu irin wayannan matsaloli, kowa yakan koma ma Allah ne kai tsaye. Wannan fidira ce tawa da Allah ya aza a cikin ɗan adam. Allah ce falamma najjakum ila albarri, amman sadda Allah ya tseratar da ku daga wannan warqa, kuka komo a bisa tudu, kuka ji kanku a bisa Jigawa, yanzu ba tsoron nutsewa. An gane?
A'radtum, sai ku bijire ma Allah, ku koma bautan gumaka da abubuwan da suke kama da wannan. Wa kana al-insanu kafura, lalle dan adam ya kasance mai yawan butulci ne. Mun yi karatu akan halin ɗan adam a Alƙur'ani, ko kuma wane ne ɗan adam a Alƙur'ani. Wannan ya sa ba zan sake karrara wannan karatun ba a cikin wannan tafsiri ɗin. A cikin karatun da muke na wannan tafsiri ɗin, mun yi bayani akan ɗan adam a Alƙur'ani, wanda muka faɗi cewa mafi yawan wuraren da Allah ya kirayi mutum da sunan insanu, zargin shi Allah yake yi. Akwai ‘yan wurare kaɗan inda Allah ya yabe sa, amma mafi yawa in an ka ambaci insanu, Allah yana zargin mutum ne, domin hali irin na ɗan adam na butulci. Ɗabi'ansa ne idan ya butulce ma Allahn da ya halicce shi, to ina wa kai kuma? Ina ba ta fahimce ne. Wannan wata ɗabi'a ce rasiha wadda ta jabbalu a cikin jikin ɗan, a cikin ɗabi'an ɗan adam ta yin butulci. Kaɗan ne kake samu su zamo masu cikawa, kaɗan ne suke iya tsayawa a lokacin tsanani. To saboda haka lokacin da sun ka ji cewa Allah ya tseratar da su, yanzu ba sa fuskantar kowane irin ishkali ko wani matsala, Allah ya ce sai su bijire. Wa kana al-insanu kafura, Allah ya ce dan adam ya zamo kafuran, mai yawan butulci, yana butulce mana iman Allah. Sai me? Afa amintum an yakhsifa bikum janib al-barri aw yursil alaykum hasiban summa la tajiduna lakum waqila. Eh, ku shikenan kun aminta, kun amince, kun saki jiki, yanzu kuna ganin cewa kenan Allah na da iko na halakar da ku ne kawai a cikin kogi. Yanzu kuna yi ma Allah tsageranci tunda kun zo akan tudu. Yanzu kuna ganin cewa akan tudu Allah ba zai iya kama ku ba? An gane? Afa amintum, kun amince, an yakhsifa bikum janibal barri, Allah ya jefa muku wani tsakonkwani, ya ku samu girgizan ƙasa, gefen sararin ya ribta da ku, a jijjiga ƙasa, kowa ya halaka. Kun amince Allah ba zai iya ba? Ba ma'ana ba a ruwa ɗaya ne ba kuke akan haɗari. A ko'ina ɗan adam yana bisa haɗari sai ya samu taimakon Allah subhanahu wataala. Ina ba ta fahimta. A yursila alaikum hasiban, ko Allah ya izo muku wasu tsakonkwani wa'anda iska zai ɗauko su dinga bugun ku, ya muku azaba da wa'annan tsakonkwani. Summa sanda haka ta faru, ko in hakan ya faru, la tajiduna lakum wakila, ba za ku samu wani wakili wanda zai agaza muku ba daga wannan azaba ya ƙwace ku, ba ku samu, inji Allah. Wannan ayoyi suna gwada mana gazawan ɗan adam a kowane hali, a ruwa yake ko akan tudu, abin da yake nema shine me? Tsari da agaji na Allah. Ɗan adam babu lokacin da bai buƙatan taimakon Allah. Ka ɗauki misalin ɗan adam da wata na'ura elektroniya. In an ce wannan na'ura ce elektroniya, idan wannan wutan ta tsaya sakan ɗaya, zai ci gaba? Me yake yi? Zai tsaya automatically, zai tsaya, haka ne? To haka da hada yake. A kowane sakan kana neman madad daga Allah, kana neman agaji daga Allah. Ya da kasan ala elektroniya, wata na'ura ta wutar lantarki da take buƙatan tiyar ɗin wutar lantarki koyaushe, in ya tsaya ta tsaya, haka taimako Allah ke gare mu. Wallahi in babu rahaman, sakan ɗaya baka yi. Iskan nan da kake shaka oxygen, in Allah ya riƙe abinsa shikenan, an kare, tafiya ta tashi, ko ba shiri zaka tafi. Mun ji wannan ba? Am Allah ya ce ko am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra, ko kun amince, kuna ga yanzu tun da kun tsira daga watan warada ta kogi, to ku je Allah bai kama ku akan tudu ba, to kun amince kuma wata ran Allah ya maida ku wani karo a cikin ruwan, fa yursila alaikum qasifan min ar-rih, sai Allah ya aiko muku wani irin iska mai karyawa, wani iska ya zo ya irin wanda ke iya karya jirgin ruwa, fa yughriqakum, ya nutsar da ku a cikin ruwa.
Bima kafartum, saboda butulcin da kuka ma Allah a baya, ya muku ni'ima ba ku gode ba, sai Allah ya ko maida ku a wani karo a ruwa, sai ya izo iska ya karya jirgin ruwan saboda butulcin da kuka yi. Summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a ko? Sannan ba za ku samu ba bayan haka ya faru, ko in hakan ya faru, ba za ku samu wanda zai yi bibiya ya ce wa Allah, me yasa ka jirgi ne ya kwaso mutane da lodin motoci da shinkafa da alkama har da a gane ya nutse, Allah ya haka ya haka? Akwai mai tambayan Allah? La yasalu amma yaf'al. Duk abin da ya hukuntar ba mai tambayan Allah. Cikan mulkin Allah ya gagara, ya buwaya yayi a ce dan me kai. Ku kalle da yake izo irin wa'annan guguwa ta wuta ko ta iska ta kacancana gari kamar an yi yaƙi. Sai dai a zo a fara maganan agaji da raye gari, amma ba mai cewa dan me Allah, me yasa kai wannan? An gane? To wannan cikan mulki ne na Allah, kuma wannan yana gwada muna yadda Allah subhanahu wataala yake yi wa ɗan adam nuni da ya zama a koyaushe cikin tsarcewa, gara ka amince ma me makircin makarullahi, tarko na Allah, gar ka amince masa. Domin rayuwa tana da wasu halaye wadda Allah yake mabawansa. Akwai istidraji. Allah yana yin jinkiri amma baya wa yohintar da abu. Akwai yohintarwa, in ka yohintar da abu shikenan ai har abada babu wani abu da zai faru, ko ba haka ba ne? To in kaga Allah ya ƙyale, ba wai yohintarwa ba, jinkiri yake yi, shi yana yin jinkiri ne. Sannan wani bawa yana mai istidraji. Istidraji ne ka yi abu sai ka a maka wa'azi baka wa'azu ba, amma baka wa'azu ba, sai Allah ya buɗe maka kofofin komi, sai ka komi na tafiya daidai, har ka fara ganin in baka yi wannan ba ma abin bai tafiya daidai. Kana wannan halin kawai gwab sai aka maka. Allah ka kai muna haka. Wannan ayin tana gwada muna mu zamo cikin tsarcewa daga me? Tarkon Allah subhanahu wataala. To sai me? ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات. Haka ne ko? من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ولقد, wallahi lalle ne inji Allah, karramna bani adama, mun mutunta kuma mun karrama ɗan adam, fil barri, a bisa sarari, ɗan adam abin karramawa ne. Yana na'am, wa hamalnahu, mun ɗauki ɗan adam, na'am, fil barri, a bisa sarari, a doron ƙasa ɗan adam an karrama shi, ya hau jaki, ya hau doki, ya hau mota, ya hau mashin da me, ko ba gaba ne? Banda ɗan adam wake da wannan dama a cikin halittu? Eh, babu. Ɗan adam kaɗai ke da wannan ni'ima da Allah ya masa na sarrafa ababuwa da ƙwaƙwalwa, ya dinga gano abubuwan da Allah ya halitta masa yana amfani da su. Wal bahar, haka a cikin kogi mun ɗauki ɗan adam. An ji warzaqnahum min at-tayyibat, kuma mun arzita ɗan adam daga daɗaɗen abinci. Yana da nau'in abin da sai ya gasa, yana da nau'in abin da sai ya dafa, yana da abin da zai sulala, yana da abin da zai ɗan yi magasa, mina ya me ake cewa, nau'i nau'i ko? Billahi alaikum, yanzu in kare zai ci nama sai ya gasa? Sai da ya gasa mai shi, ko ba haka ba ne? Bai da daman da zai zo ya hasa wuta ya gasa dan ya ci. Amma Allah ya ma ɗan adam wannan ni'ima ne. Wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdila, kuma mun fifita ɗan adam a bisa daga yawa daga waɗanda muka halitta fifitawa. A ƙarƙashin wannan aya, ya jama'a, akwai wani karatu mai faɗi da saɓani. Me ke faruwa ne? Da saɓani da ke da kwai akan afdaliyan ɗan adam akan mala'iku. Ita wannan aya tana cewa Allah ya karrama ɗan adam akan daga yawa yawan waɗanda ya halitta fifitawa. A nan an samu saɓani tsakanin umma islamiyya A cikin umma islamiyya, hususan Mu'tazila, suna da ra'ayin cewa mala'iku sun yi ɗan adam daga waɗanda sun kafiya hadda annabawa. Amma abin da a'immatul athhar suke a makarantar Shi'a da sauran waɗansu maluma na ahli sunna, sun tafi akan afadaliyan ɗan adam akan wa? Akan duk halittun Allah. A ina karatun yake ya jama'a? Nan ce wanda Allah yi wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdila. Mun fifita ɗan adam akan da yawa yawa daga waɗanda muka halitta fifitawa. Tunda Allah ya ce ala kasirin, kenan akan da yawa, kenan akwai wasu kaɗan. Yana nuna haka bai nunawa? Suka ce, sai Mu'tazila suka ce kenan akwai wasu kaɗan waɗanda su ɗan adam bai hisu ba. Asalin saɓanin daga nan ya zo ya jama'a. Shin ɗan adam ya fi mala'iki ko mala'iki ya fi ɗan adam? Mu'tazila na da mawqif akan maganan afdaliyan mala'iki da ɗan adam. Mu ma Shi'a muna da mawqif akan afdaliyan ɗan adam akan mala'iki. Mas'ala ce zazzafa tsakanin Mu'tazila wadda suna ganin ta babban magana kaba'ira ce ka ce ɗan adam ko da annabi ne da Allah ya aiko ya yi mala'iki. Mu ko muna cewa ɗan adam ɗin da yi ɗa'an Allah shi kuma ya fi mala'iki. Wannan mala'iki ya ce mala'iki Jibra'ilu Amina ko baya ciki? Yana ciki. Kuna fahimtar magana? Wannan magana ala kasirin mimman halaqna, akwai dalilai da ta'awilat wayanda malamai mu suka yi na cewa ƙaƙa aka yi wannan afdaliya ɗin da ya tukuna, shin ta ibada ce ko kuwa ta halitta ce? Menene afdaliyan ibada? In an ce afdaliya ta ibada, ma'ana a wajen bauta Allah, dan adam yayi bautan mala'iki ne? Yayi? Bai ba. Domin tsawon rayuwar da mala'iki yayi shi dubbai ne a cikin ɗa'ar Allah kuma bai yankewa. Kai kuma yalla kana rayuwar ɗan lokaci ne ko ba shekara 150. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko ƴan 60 70 ne mu? To kenan inda ibada ne, wa zai fi girma, wa zai fi fadala? Shine wasu ka ce a'a, anna tafdila hahuna lam yurid bihi sawab. Nan fifikon da Allah yake magana na ɗan adam, ba Allah yana nufin ta hanyar lada ba ne, li'anna sawaba la yajuzu tafdil bihi ibtida'an. Yace dan baya yiwa ya zama cewa aikin lada, aikin da za ka yi na sakamakon da za a baka, shine za a iya samun fadalar wannan da wannan ibtida'an a farawa. Innamal muradu bi zalika ma faddalahumullahu bihi. Yace a'a, abin da ake nufi, inji Ɗabarasi, abin da Allah ya faddal ya fifita ɗan adam da shi min fununin na'am, na daga fannoni na ni'ima, allati adadna ba'daha, wadda mun kalli safa sashen wa'annan ni'imomi din. Ya jama'a, kenan daga cikin wa'annan dalilai wa'anda su Mu'tazila suka gino akai, in muka koma a wannan tafsiri na Al-Kashaf na Zamakhshari, yana daga cikin tafasiransu mu'tabarai na farko na malamansu wanda bai ida da gurgujewa ba. Mi Zamakhshari ya faɗa akan wannan aya a lokacin da yake tafsiri din wannan aya, an gane, ta 70 da Allah yake cewa walaqad karramna bani adama, lalle mun karrama ɗan adam, wa hamalnahum fil barri wal bahr, mun ɗauki ɗan adam a cikin kogi, a cikin sarari da kogi, Wa razaqnahum min at-tayyibati, kuma mun arzita su daga daɗaɗan abuntai. Wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdila, kuma mun fifita su akan da yawa na daga abin da muka halitta na halittunmu, mun fifita ɗan adam fifitawa. Sai ya ce ala kasirin mimman khalaqana huwa ma siwal mala'ika. Yace da Allah ya ce ala kasirin mimman khalaqana, mun fifita ɗan adam akan da yawan abun da muka daga da yawa daga abin da muka halitta, sai ya ce huwa shine ma siwal mala'ika, banda mala'iku. Wa hasab bani adam tafdil an turfa alaihim al mala'ika. Yace ya ishi ɗan adam, inji Zamakhshari, ya ishi ɗan adam ya yadda a ɗaga mala'iki a kansa, wahum hum, dan su mala'iku su ne mala'iku. Wa manzilatuhum inda Allahi manzilatuhum, matsayin mala'iku gun Allah shine matsayin da ka sani baka da iri ne. Wala ajab, sai Zamakhshari wannan ba mu'tazile, ina karanta ra'ayin mu'tazila ne, masu ra'ayin me mala'iku sun yi ɗan adam. Sai ce wala ajab, abin mamaki, min al-mujbira, daga al-mujbira irin Malikawa, asha'ira da sauransu. Kaifa akasu fi kulli shay'in, yadda sun ka jirkita komi, wa kabaru hatta jasaratuhum al'ada al-mukabira, ya ce suka dinga girman kai har suka yi ƙarfin hali ya zama al'adansu, alal azima, suka zo ga babban magana, allati hiya tafdilul insan, abin da ababba kaba'ira, babban laihi, babban magana, fifita ɗan adam alal malaki, an gane, akan mala'iki, fifita ɗan adam akan mala'iki, alal malaku, ba malaki ba, malaku da bai fatahin lam haka sai zamo. Mun gane wannan ko? Yace wa zalika ba'da ma sami'u, bayan da kuma sufa masu cewa mala'iki yahi dan adam yahi mala'iki, bayan sun ji tafkhimullah amrahum, yadda Allah ya kambama al'amarin mala'iki, wa taksiruhu, da yadda ya yawaita yabo ga mala'iku, ma'a ta'zimu zikrihim, ta da girmama ambatonsu, wa alimu aina askanahum. Yace duk da wayannan malaman sun san ina Allah ya zaunar da mala'iki, wa ana qarrabahum, da yadda Allah ya kusatar da mala'iku, wa kaifa nazalahum, da yadda Allah ya saukar da mala'iku, min al-anbiya'ihi, daga annabawansa, manzilatu anbiya'ihi, ya sauke su a matsayin su ma je kadodi ne. Kun san ma'anar ma'alak, al-malaku? Kun gane ma'anar al-malaku? Al-malaku asalin kalman daga ma'alaku ne. Ma'alaku ma'ana ɗan saƙo, jekada, shine ma'alaku. Saboda yawan isti'mal sai aka saryar da alhamza ta ma'alak, sai ana cewa malakun, ma'ana jekada. Yadda a cikin mutane Allah ya saka wani jekada, haka su ma yasa su mi jekadodi ne, shi yasa ake kiransu malakun ko mala'ikatu. Wannan sa in an kai jam'i sai alhamza ta yi mi, sai ta bayyana, domin asalin kalman almalaku tana nufin ma'alak, ma'alak, alma'alaku. An gane? Shi sa in za a yi jam'i sai ka ce almala'ikatu. An bayyana? To sai yake cewa da yadda Allah ya saukan da su matsayin annabawansa, an gane ko, na daga al'ummunsu, amma ya ce jarrahum farqu ta'assub, yana nufin Shi'a da Mu'tazila, da Shi'a da Almujbira. Yake cewa tsananin ta'asubanci ya ja alayhi akan su, ila an laffaqu aqwalan wa akhbar, har suka ƙirƙiri wa'insu maganganu da labarai, amma wannan riwayoyi ne ahli sunna. Yake cewa Minha, daga abinda yace mujibira ke faɗi dan su nuna ɗan adam yahi mala'iki, yace sun ƙirƙiri riwaya tana cewa qalatil mala'ikatu, mala'iku suka ce wa Allah: rabbana, ya mai renonmu, innaka a'taita bani adama duniya, ya Allah, lalle ka ba 'yan adam duniya, ka baiwa bani adam duniya, ya akuluna minha, suna ci daga wannan duniya. Bayan suna ci daga wannan duniya, wai tamatta'una, suna jin daɗi. Walam tu'tina zalika, Allah baka ba mu irin wannan ni'ima da ka ba dan adam ba. Fa atahu fil akhirah, yace sai Allah, na'am, fa atahu fil akhirah, sai Allah, na'am, walam tu'tina zalika, baka ba mu wannan jin daɗin ba. Sannan fa atahu fil akhirah, kuma ka koma ka bashi jin daɗi a lahira. Faqala, ita riwayan tace sai Allah ya ce musu: wa izzati wa jalali, ina rantse da buwaya na da girma na, la aj'al zuriyata man khalaqtu bi yadi, ba zan saka zuriya waɗanda na halitta da hannuna ko da ƙarfi na, an gane ko, ko da iko na bi yana yi, kaman qultu lahu kun fakana, su zama ɗaya da wanda nace ma zamo ya zamo. Riwayan tana nuna me? Allah ya ce wa mala'iku ba zan saka ku zamo tamkar ‘yan adam ba da shi na halicce shi ne da kudo da dami da iko na, an bayyana, ba za ku zama ɗaya da su ba. Wannan daga riwayoyin ahli sunna a wajen me? Tafdilul mala'ika, tafdilul insan alal mala'ika, fifita mutum akan mala'iki. Bayan da kawo wannan riwayan, mun ji wannan ko, sai ke cewa fakana warawa, yace sun ruwaito an Abi Hurairata, daga Abi Huraira, annahu qala: almu'minu akramu ala Allah min almala'ika. Yace Abu Huraira ya ce mumini yahi mutunci, yafi girma ga Allah daga mala'iki, allazina inda wanda ke gunsa. Wa man irtakabahum annahum fassaru kasir bi ma'ana jami'. Yace daga cikin laihin da mujibira suka yi anan da wa kuma da 'yan Shi'a shine sun fassara kalman kasiran, an gane, sun fassara wannan kalma da ma'anar jami'i duka. Anan Zamakhshari yana naƙadin fassara ta fassara wa faddalnahum ala kasir ko mimman khalaqana, cewa kalman kasir ba tana nufin jami'u bane anan. Mun ji ba? Wa khazalu hatta salabu zawq, yace suka yarbe wannan dalili har an ka ɗebe musu zauƙi, ɗanɗano. Falam yahsinu bi basha'ati qawlihim, basu ji sadda suke irin wannan fasara munin faɗarsu. Wa faddalnahum, da faɗar Allah mun fifita su ala jami'i mimman khalaqana, suka ce wai Allah ya fifita ɗan adam akan duk wanda ya halitta, marmakon Allah ce ala kasir. Ala anna ma'ana qawluhum ala jami' mimman khalaqana ashja. Zamakhshari yace a bisa ga cewa faɗan da suke yi bi ma'ana akan wannan aya ala jami' mimman khalaqana ashja da khuluqihim, fassara irin wannan tafi zama makara ga makogaron masu fifita ɗan adam akan wa? Akan mala'iki. Wa aqza li uyunihim, tafi zama ƙazanta ga idanuwansu. Walakinnahum la yash'uruna, yace amma irin wannan dalilin fili ba sa jin sa. Fanzo ila tamahuluhum wa tashabbusuhum, yace dibi jinkirin su da yadda suka riƙe kowane irin dalili wanda ba dalili ba, bit ta'wilat, suna riƙe tawiloli alba'ida wayanda an nesa, fi adawatil mala'il a'la, yace wai hakan kiyayya ne ga mala'iku. Ce wadda muka yi ɗan adam yayi mala'iki, Zamakhshari yake cewa an riƙe wa'insu tawiloli ne wa'inda ke suke nesa ga ma'ana, wa'inda ke nuna ƙiyayya ne faɗin haka ga mala'iki, ga mala'iku. Ƙiyayyan mala'iku kuma ai yana da kama da kafirci, ko ba gaba? Man kana aduwan Me yake da suna? Li Jibril wa Mikala. Duk wanda ya zama maƙiyi ga Jibrilu da Mika'il, wanda duk ya zama maƙiyin su, shi ma Allah maƙiyi ne. Magana ba karama bace, jama'a. Sai masana da cewa mi faɗin haka ƙiyayya ne ga mi? Ga mala'iku. Yace ka anna Jibril alaihi salam gabahum, masu wannan aqida, ya ce ka ce Jibril ya bata musu rai, laihi ya musu. Ko da ji ne fa? Yace ka ce dai Jibril ya musu wani laihi ne hina ahlaka mada'ina qaumi Lutin, saboda ya halaka biranen mutanen Ludu, wannan ne allaihi ne gare mu, mun ka ce dan adam ya fi shi. Gwada ji daman ma. Fatilka sakhima la tanhal an qulubihim. Yace wannan kiyayya wai ta wa'inda ke cewa Jibril dan adam ya yi mala'iki, to kiyayya ce suke yi da Jibril, kuma kiyayya tana nan a zukatansu. Wai ko dan Jibrilu ya halaka mutanen Annabi Lutu ne muke kinsa, mun ka ce dan adam ya yi shi. In ƙara an tambaya a gaban wannan dalilin da ya ba da, dalili ne ko ba dalili ba? Ta ina ya zama dalili? Mu yi muƙabala da mu yi muhawara ne, ta ina ya zama dalili? Wannan shine ra'ayin wa Zamakhshari. Ɗaya daga cikin jigajigan wa'annan malamai ɗin akwai Abil Hamid Izzuddin bin Hibbatillah bin Muhammad bin Muhammad ibn Abil Hadid al-Madaini al-Mu'tazili. A wannan littafi nasa Sharh Nahjul Balagha, a juz'i na 1, shafin takarda na 72, me yake faɗa akan wannan matsala ne ta afdaliyan mala'iki akan ɗan adam? Wannan ɗan adam ko annabi ne da Allah ya aiko, abin nufi a gunsu Jibra'ilu ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa kuna gane magana? Jibra'il salamu alaihi ya yi annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wali a gun Mu'tazila. Mu ba muka ce a'a, ba wai manzon Allah ba, daidai da wani mutum wanda an mumini, to ya yi mala'iki a gun Allah in yayi imani yayi dan Allah. Mun fahimta? Bari mu ƙara zuba dalilan Mu'tazila akan wannan mas'ala ne. Sai ke cewa menene dalili? Ana magana yake cewa faman lazi yaqulu shuyukhukum fi Adam wal mala'ika, ya ce mi shehonninku, ma'ana Mu'tazila, ke faɗa ga sha'anin Annabi Adamu da mala'iku, ayyuhum al afdal, da Adam da mala'iku wa yafi? Shi ma ba Mu'tazile ne, za mu faɗi ra'ayi ne ko nasu. Ƙila ya ce la hilaf, babu saɓani baina shuyukhina, tsakanin shehwannin Mu'tazila rahimahumullah, Allah ya ji kansu, annal mala'ikata, lalle mala'iku, afdal min Adam, sun yi Annabi Adam, wa min jami'il anbiya alaihi wasallam. Yace mala'iku sun fi dukkanin annabawa. Magana ya hito muku da fili? In an ce dukkanin annabawa, har Annabi rahama mai yayyan halitta yana ciki. Kuna gane aqidar Mu'tazila da inda muka saɓani da su? Wannan kadiyan zazzafa ce, illa ba adiyan ba a saba jin ta ba haka a duniyar mu. Mun bayyana? Sai yake cewa ba saɓani akan wannan. Walau lam yadul ala zalika, ya ce kai koda ba mu da kowane dalili akan wannan, illa qawluhu ta'ala fi hadhihi alqissa, illa faɗa Allah ga waga kisa ya ishe mu dalili, in ji wannan ba Mu'tazile, in ji Ibn Abil Hadid, ya zama cewa dalilin mu ƙarfa ne akan annabawa, mala'iku sun fi ɗan adam ko har da annabawa. Yace faɗarsa illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin a Suratul A'raf, da shedan yana so ya yaudari Annabi Adam da Hawwa'u, me ya ce musu? Ma nahakuma rabbukuma, Allahn ku bai hane ku ba daga ku ci wannan itanya. Yace illa an takuna malakaini, face Allah ya hana ku dan ku zamo mi mala'iku, aw takuna minal khalidin, ko ku zamo daga cikin masu dawama. Yace to inda Adamu ya yi mala'iki, Za a ruɗi Adam da wani muƙamin da bai kai nashi ba kuma ya je yi wannan abin? Kun gane? Kaman kana janar, sai a baka wani umarni, a hane ka wani abu, shugaban ƙasa ya hane ka wani abu, sai wani ya zo ya ce maka, ka san abin da ya sa shugaban ƙasanka ya ce ga kai kaza ce? Ya ce dan da ya maido ka kaftan ne. Waye gaba, janar ko kaftin? Eh, to janar zai yi ƙoƙari ya dawo matsayin kaftan, zai yi ƙoƙari haka ya ci baya ko ya ci gaba? Ya ce to kenan tunda har aka ruɗi Annabi Adam da muƙami na mala'iki, kenan mala'iki ya yi Annabi Adam. Don haka ya yi yunƙurin ya ci itanyan don ya zama mala'iki, ya zan ya ci gaba, a ya ci baya ba ne. Mu'tazila kenan. Shubha ya shige ku? Shubha, hujja na da ƙarfi kenan. Na ce dalilin suna da ƙarfi kenan. A bai tsaya da mu ko ina in muna da ayi batul athar. To mun ji wannan ko? Kenan ƙari daga ra'ayin shi Zamakhshari, daga abin da ya faɗa shine ya kore a ce kasiran mimman khalaqna ɗin nan yana nufin jami'. Wannan fasara ta kasir da ma'anar jami' ya ce ba haka ba ne. Shi ko wannan da ya zo a bayansa, Ibn Abi al-Mu'tazili, ya ce wannan aya kadai ya ce dalili ne akan cewa mala'iki ya hi ɗan adam. Inda mala'iki bai hi ɗan adam ba, ba za a ruɗi Adam da zamowa mala'iki ba ya ci wannan itanya, domin ba yadda za a yi kana da matsayi na sama ka komo baya a ruɗe ka da wani mukami na baya adana daga wance ne ya. Mun fahimta? Sai ke cewa wa qad ihtajja ashabuna aidan, ya ce kuma mutanen mu, ma'ana Mu'tazila, sun kafa hujja kuma da faɗan Allah lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah. Isa Almasihu salamullahi alaihi ba zai yi girman kai ba ya zamo bawa ga Allah. Walal mala'ikatul muqarrabuna, balantana mala'iku makusata. Yace wannan cewar da Allah yi la yastankifu al-masihu an yakuna abdan lillah. Isa ba zai yi girman kai ya ƙi cewa shi bawa ne ga Allah ba. Kaman ka ce ne, ya ce kaman ka ce ne la yastankifal waziru, minista ba zai yi girman kai ba an yi azimani, ya girmama ni, wa yarfa min manzilati, ya daga matsayina, wala malaku aidan, balantana sarki. Haka ya fahimci wannan aya, ya ce don haka cewar da Allah ya yi lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah, ma'ana Almasihu Isa salamullahi alaihi ƙadarinsa da darajarsa bai kai na mala'iku ba. Shi sa Allah ce walal mala'ikatul muqarrabun. Haka ma mala'ikun da suka wuce Isa a fasarar Mu'tazila ba za su yi min girman kai ba. Kun gane abin da aka nufi ko ba ku gane ba? Ba ku gane ba. To tunda ba ku gane ba ne ku zanta muku. Zai yi ka ce sarki ma ba zai ƙi girmama ni ba, bale dogari. Akwai hikima, akwai hikima. Domin in dai har sarkin ma ba zai ƙi girmama ka ba, to ba magana kawo maganar dogari, an wuce wurin. Yanzu kun gane? To amma in ka ce dogari bai isa ƙi girmama ni ba, bale sarki, ka fara daga mai muƙami adana zuwa a'ala. Yanzu kun gane? Kenan faɗan Allah lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah, an fara da mai matsayi na ƙasa shine Isa. A matsayin shi na ɗan adam, bashariyansa ta nuna shi a afdaliya bai kai mala'iki ba. Kun gane? Yace dan haka wannan yana daga cikin mala'iki, yana daga cikin dalilansu akan cewa me? Akan cewa mala'iki ya yi ɗan adam ko da ko annabawa ne.
Yace da haka ce wadda Allah yi walal mala'ikatu wala mala'ikatul muqarrabun ya kade kaunahum arfa'u manzilatan min Isa, ya hukuntar da zamowa mala'iku kenan sun fi Isa matsayi. Wannan ya ce aya tana nuna mala'iku sun fi ‘yan adam daraja, wa'annan ‘yan adam ko da annabawa ne. Ya ci gaba da cewa almadakh, yadda Allah ya yabo alqur'ani yana nuna afdaliyan mala'iku akan ‘yan adam. Yace me yake cewa? Madaha Jibrilu alaihi salam, madaha Jibril alaihi salam, Allah ya yabi Jibrilu, aminci Allah kansa, bi azami, da mafi girman mimma madaha bihi Muhammadan alaihi salam, da hiye da Allah ya yabi manzon Allah. Yace wannan dalili ne gare su Mu'tazila akan cewa mala'iki yahi annabi, domin Alqur'ani Allah ya yabi Jibril fiye da yadda ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace a ina ne? Yace Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim, lalle fa wannan magana ce ta wani jekada mai mutunci. Wane ne? Jibrilu. Zi quwwatin, ma'abucin ƙarhi, inda zil arsh, gun ma'abucin al'arshi a gurin Allah, makin, amintacce ne, muta'in, shi Jibrilu abin waɗa'a ne, samma amin, a can gun Allah amintacce ne. Sai Allah ce wa ma sahibukum bi majnun, ma abokinku manzan Allah ba mahaukaci ba ne. Wala qadara ahu bil ufuqil mubin, lalle ya ga Jibril a sasanni a banyane. Wa ma huwa alal ghaibi danin, shi annabi bai zamo wanda za a yi ma rewan gaibi ba. Sai ya ce falmadahul awwal, falmadihul awwal li Jibril, yabon farko Jibril Allah yi ma, wasani li Muhammad alaihi salam, na biyu manzan Allah aka wa. Wala ya kafa, Ibn Abdul Hadid ya ce baya boyuwa tafawutu ma bainal madakhaini, ka gane tsere yadda ke tsakanin yabon da an kai ma Jibrilu da yabon da aka wa manzan Allah, na Jibrilu ya yawa akan wannan, Jibrilu ya yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya lalle je kai ka sake lawalla ba. Wannan yasa karatun littafani irin na firqud dalala yake da wahala, yake da ake tsoron shiga wanda ba mutadalle a cikin ilimi ba, suna iya batar da kai. Ina ba za fahimce ni, domin wayannan irin dalilai din, an bayyanta, suna iya tafiya da wanda ba mutadalle ba ya ji cewa wannan dalili ne gayan dalili wanda ya kai matuƙa a hujja, ko ba haka ba? Amma wannan duka ta'awilati ne fasida. Mu koma misali a cikin wannan littafi da ake kira Al'amsal na Ayatollah Sheikh Nasir Makarim Shirazi, a inda yake magana yadda Allah subhanahu wata'ala ya faddala ko ya fifita ɗan adam game da wayannan tawilati ɗin da shi wannan ya zo da su, wayannan mun ka je ko ba gaba. To bari mu ji magana a'immatul athhar salamullahi alaihi a cikin wannan littafi, juz'in shi na 9, wannan tafsiri juz'in shi na 9, shafin takarda na 58, ya ce wa saniyan takrimul insani min qibalil khaliq, girmama ko mutunta wanda Allah ya yi ma mutum ɗan adam ta ɓangaren mahalicci. Bi ayyi shay'in karrama Allahu al-insan, da wani abu ne Allah ya mutunta ɗan adam? Al-aya taqulu bi shakalin mujmal, aya tana faɗa da shakal na haɗe jumlance, ba rarrabe ba, bai faɗi abubuwan ba shi Allah faƙa cewa wala qad karramna bani adama, lalle wallahi mun mutunta ɗan adam. Yace to a cikin wayannan akwai wayanda suke da tafasirai daban-daban, wayanda maganganu ke caccanzawa daga wannan fahimta zuwa wannan fahimta. Menene magana karramna da faddalna? Yace yana yiwa karramna ya zamo ana nufin wani, yana karramna ɗin nan da faddalna. Fal ba'd yaqul inna karramna hiya ishara ila al mawahib allati a'taha Allah Zatan lil insan. Wasu suka ce Allah yana ana nufin mutunta wannan, yana nufin da wasu baiwa da Allah ya baiwa ɗan adam ta zati. Amma faddalna ishara ce ila al-fada'il lati iktasabaha al-insan bisababi tawfiq Allah. Ita kuma yana nufin fifitawa wadda ɗan adam ya samu ta hanyar fadalan da Allah ya mai ya gano wasu abubuwa. Misali, tun da tsuntsu yake yin gishe duniya, ya fara saka na waya, ya ci gaba kenan. Kun yi dariya. Ya ci gaba? Amma da adam fa, daga sanda ya fara yin gidan da zai kwanta da yumbu da yumbu ko bunu nake so in ce, da bunu da fata, haka ne ko? Ya fara gina gidaddajin da ke tokaro giragizai. Ya ci gaba ko bai ci gaba ba? Daga tafiya da kafa da jaki da doki da raƙumi, ya ƙera keke, ya ƙera mashin, ya ƙera mota, ya yi jirgin sama da jirgin ƙasa. Ya ci gaba ko bai ci gaba ba? Waɗa min dabbar da ke iya ci gaba bayan wannan banda ɗan adam. Haka ne ko ba haka ba? Da in ka yi magana irin wannan wurin, mutane ne ke jerawa, in ni faɗi wanga ya faɗi, wancan ya faɗi, dan nesa ya ji. Duk an ga ƙare wannan ya samu wani magana ɗisu ya mai yadda dubara da ka faɗa ya ansa, kowa ya ji. Ba ma iya lissafa wa'annan. To wannan fadalan suka ce ta wannan ɓangare ne Allah fifita ɗan adam. Sai ke cewa saboda haka magana akan abin da ya shafi cewa Allah ya fifita ɗan adam, akwai maganganu waɗanda kawar Mu'tazila suka yi. Amma menene maganganu ko kuma maganar da imamai, amincin Allah ya tabbata a kansu, suka yi? Akwai maganan da Imamu Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi, an gane, ya faɗa akan sha'anin wane ne ɗan adam, kuma ya faɗi wane ne ake kira me mala'iki. Ina wurin Imamu Ali ke cewa inna Allah azza wa jalla, lalle Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka, rakaba fil mala'ika aqalan bila shahwa. Yanzu muna so mu ji daga hujja Allah, me yasa mutum yahi mala'iki? Kyale duk ta'awilat da turhati din Mu'tazila, jita ga ƙofa ilimin manzon Allah, me yasa dan adam yahi mala'iki? Yace da Allah ya halicci mala'iki, inji Imamu Ali, inna Allah azza wa jalla rakaba fil mala'ika aqalan bila shahwa. Allah ya rakaba wa mala'iki hankali bai da shawa. Wa rakaba fil bahaimu shahwatan bila aqalin, bila aqal. Ya rakaba wa dabbobi shawa, su kuma ba su da mi hankali. Wa rakaba fi bani adama kiltaihima, shi ko dan adam an ka bashi hankali, an ka bashi shawa. Faman galaba aqlahu shahwatahu fa huwa khairun min al malaika. Ali dan Abi Talib alayhi salam ce duk wanda hankalinsa ya rinjayi shawarsa ya hi mala'iku. Wa man galaba shahwatuhu aqluhu, wanda duk shawarsa ta rinjayi hankalinsa, fa huwa sharru min al bahaimi, shi kuma dan adam ne amma ya fi zama sharri daga dabba. Mu tsaya mai dalla dalla da ba ku gane ba. Da wannan magana za a yi duk wancan tawili na Zamakhshari da Ibn Abi Hadid Mu'tazili, kofan ilimin manzon Allah ya kai ƙarshen zance. Da Allah ya halicci mala'iki, ya ba shi hankali bai da shawa. Mala'ana mala'iki bai shawar dukiya, bale hakan ya sa ya yi caca don ya tara, ko ya yi sata don ya tara. Kuna fahimta? Ko ya yi fashi don ya tara. Ba shawar dukiya ke kai mutum ya yi wannan ba. Bai da shawa, bale ya shawar mace.
Kuna fahimta na? Bai da shawa, bale ya shawa mulki, wannan abin ya kai shi ya yi yaƙi don ya samu mulki. To ku ƙiyasta ire-iren waɗannan abubuwan da shawa ke kawowa. Kun gane? Ita kuma dabba sai an ka bata shawa, bata da hankali. Yadda ɗan adam yake shawa, dabba tana shawa, tana iya ganin abun da take buƙata ta je ta kowace hanya ta same shi. Tana iya sha'awa yadda kake sha'awa ka yi jima'i, dabba na sha'awa ta yi jima'i. Me bambanta ka da dabba? A'a, eh to hankali na amfani ina so in gane, in kun gane karatu. Me ya bambanci to?
Hankali na inda Hankali inda ita dabba take so ta yi abinta.
Eh? Eh.
Hankalinka bai baka damar.
Eh, kai kayi kusan ansa.
Ko sai na ce.
Sha'ani na me, na saduwa, na shawa, da dabba da ɗan adam da dabba sun yi musharaka. Ko ɗan adam mai hankali da mara hankali duk suna da shawa ko ba sa yi? Suna jima'i ko ba sa yi? Dabba tana yi ko ba ta yi? Da dukkanin nau'ukan dabba. Me bambanta? Shi ɗan adam hankali gare shi, ya gane ba a yi a fili, ba a yi a kasuwa, ba a yi da wa da, an gane? Eh, kuma ɗan akuya fa yana da hankali? Bai da saiti a kasuwa, ko ba gaba ne? Kenan me ya hana ɗan adam ya bayyana shawansa ko ya yi shawa ya bayyana ta a wajen saduwa? Hankali. Haka ne ko ba gaba ne? Me ya hana ma dabba ta ɓoye in ta yi shawa ta ɓoye? Rashin me? Rashin hankali. To ana iya zargin dabba ga abin da ta yi? Don me ba a zargin ta? To shi ko ɗan adam in zai yi irin wanda dabba ta yi, ana zargi ne ko ba zargin sa? Don me? Yana da hankali. Kun gane? To a can shi mala'iki da bai shawa ya cancanci yabo? Don me? Ba a ba shi ba dama, ba a jarabtai ba. To shi ko ɗan adam sai an ka ba shi duka biyu, aka ba shi shawa, aka ba shi hankali. Wannan shawa ka sa shi dan shawan yayi dukiya zai yi caca, dan shawan yayi dukiya yayi sata, dan sha yayi dukiya ya ci haram, dan sha yayi dukiya yayi riba, ko ba ga ba ne? Amma sai ya hana kai nai dan Allah. To da shi da mala'iki wai shi mala'ikin bai da shawan ne, ba a jarabta ba, kai jarraban ga an kai ka ƙi dan Allah, to da kai da shi wai. Kun gane? Kun gane? Ta inda Allah ɗan adam ya yi mala'iki, ta yadda Allah ya ba ɗan adam jarrabawa da bai ba mala'iki ba, ya zama irin mu yana cin tuwo mu gani tukuna. Ai yunwa ka sa wani sata, ko ba ko ba? Wallahi mala barawo da yawa yunwa ne. Kaga ne ko ba ga ba ne? Mace nawa za ta fitan kawazan yunwa? Haka ne maganan yake. Kenan kai mala'iki baka noma, baka da mata, baka da ɗa da ka ɗawainiya, ya za a ce ya hika? A bashi mata, a bashi ɗa, a sashi yana jin yunwa, ya dinga, an gane ne? Ba ya zai na jin yunwa, sai a ga jarrabawansa, a bashi shawa sai ya dake. Aka canza ce yabo. Amma kai da an kai baka jin yunwa, aka yi ka baka shawa, baka noma, baka cire haki, baka da mata, baka da ɗa. Wade? Wannan maganan kadai ta Amirul Mu'minin salamu alaihi ta roshe duk tawilin Zamakhshari da Ibn Abil Hadid, ko ba ta roshe su ba? Wannan shine kofan ilimin manzo Allah. Ɗazun nan Malam Bubakar ya ce mini eh hujja ce. Kayi alwala dai ko? Kayi alwala, na ce sai ya sake alwala. Eh. Mun ji wannan ba? Mu karkare wannan mas'ala din dan mu wuce gobe in Allah ya sa muna raye. Saboda haka wannan dalili da Imamu Ali ya kawo a nan Wanda ya zo a cikin tafsirin Nur Sakalaini, mujalladi na 3, shafin takarda na 188, kamar yadda shi Ayatullah Makarim Shirazi ya nakalo a tafsirinsa. Wannan yana nuna cewa dalilin da yasa ɗan adam ya hi mala'iki ba tawilin Mu'tazila ba ne, ba kuma son rai ne daga su Shi'a da sauran waɗansu firƙoƙin ahli suna da suke itikadi da afdaliyan ɗan adam akan mala'iki, ba ƙiyayya ne da Jibrilu ba. A'a, an bani ni jarraba da Allah bai ba Jibrilu ba. Kun gane? Kai an baka jarrabawar da Allah ya baka jarraba da bai ba Jibrilu ita ba. Bai shawa, ba shi noma, ba shi cire haƙi, bai da mata. Wani ba saboda mata ta ne zama ɓarawo ma, ya zo babu, gobe ya zo babu, gobara ta tashi, ya kame kaza, daga nan hawar kame akuya. Aman hiran wani da gari yayi zafi, dattijo da gari yayi zafi, ya buga ko ina ta rufe, ya riƙe wata akuya irin awakin nan masu yawo a kiyo ga makwabta, sai ya sarka guda, ya damƙe guda, ya kai kasuwa an ka saya. Tunda ka san akuya ba resi garan ba, duk wanda ya zo da ita kasuwa tashi ta. Aka ba shi kuɗi, ya caka, ya fashe da kuka, ya fashe da kuka. Ga kuɗi ya ɗauko akuya, akuyan mutane a kwararo, ya kai kasuwa ba wanda ya gane, ya sayar, an ba shi kuɗi, ya fashe da kuka ga tsaya. Aka ce, wai baba, ya harka ga take? Ya ce ya rance da Allah ya ɗaga sama babu ginshiki bai taɓa sata ba. Ya ce gari na ya ɗame ya yi zafi, ya ce wallahi akwai gaba ɗauka ba. Abin ya aka ce to ina ka kamo ta kuɗi, aka haɗa mai na Allah da Annabi taimako, an ka bashi, ciniki ya tashi, an ka rungumo akwai, aka kai ta wurin da ya ce an ka saka ta hetta sata an wasa. Da Allah me kashe sata? Maci. To kai mala'iki baka noma, baka da mata, eh za a ce ibada rigima bauta zila. A baka jarabawan iyali mana, a gane kana da haƙuri kuma ka ci jarabawa. A baka ɗan matsitsi, ka kama reno ne, ka kama reno ne, sai ya zan ƙato. A ko kwamfas ɗin shi ɗaya ba jidali ba ne malam, area da jariri ka cin kuɗi yanzu. Akwai tambayan da aka yi wa Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi akan wane ne ya fi fadala, ɗan adam, mala'iki ko banu adam. Sai yake cewa a wannan ansa da ya ba da, wannan ansa tana nuna cewa halin ɗan adam kaso biyu ne. Akwai ɗan adam ɗin da yake da imani mai ɗa'ar Allah, ya yi mala'iki, kenan ba dukkanin ɗan adam ba ne. Kenan ɗan adam ɗin da yarrashi ko ya bi son rai ko son zuciyansa, an gane, shi kuma mala'iki ya yi mi ya fi shi. Amma dalilin Mu'tazila cewa wai ƙiyayya ne muke da Jibra'ilu, wannan ba dalili ba ne. Ga dalilin da ya sa Shi'a suka ginu akan afdaliyan ɗan adam akan wa? Akan mala'iki. Dan an ba duk cikan Jibra'ilu salamullahi alaihi, an ba ɗan adam jarrabawa da ba Allah bai bashi ba. Su haka Allah yi su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kai kuma fa Allah ya baka hanya bi, fa man sha'a falyu'min, zabi an ka baka. Da ake da sakamako Allah yi wuta da aljanna danka, bai yi wuta da aljanna mala'iki ba. Ba yana bauta ba, bai da aljanna. Inda ibada shi ta ita ɗan adam, da Allah ya bashi sakamako. Amma da ke ibadar ɗan adam ta yi wahala, kana jin yunwa a ce kai sallah. Tun da safe ba kai kari ba, wa ka badawa? Wa ya ce kai sallah?
Ana kuma lokaci na yi sai ka je kai mi. Haka ne ko ba ka? Banda Allah wa in ba imani za ka yi ba za a yi haka. Sai ka zama mulhidi. Ko ba ka bane? To kenan Allah ya dora wa ɗan adam jarraba wanda bai dora wa mala'iki ba. Da wannan ɗan adam in yayi da'ar Allah ya yi mala'iki. Da Allah ya ba ɗan adam hankali ya ba shi shawa, idan ya bi shawansa ya bar hankalinsa, shi kuma dabba ta fi shi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
صل على محمد
Wa ali Muhammad. Akwai tambaya? Akwai mai tambaya? Babu? Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu
على محمد